Gwamnatin jihar Kano ta yi gargaɗin cewa tana sane da makarantu masu zaman kansu da suka ƙara kuɗin makaranta ba tare da izini ba. 'Yan bindiga sun kai hari masallaci a Kaduna inda suka kashe mutane bakwai. Mataimakin gwamnan jihar Edo ya kwashe kayansa daga matsugunin gidan gwamnati a jihar yayin da takun saka tsakaninsa da Obaseki